To kaji. To kaji. Lalle yawanci ba su iya turanci ba. Yau ai ko ba ku iya turanci ba, kun ji sunan garuruwan da ya zana ko? Kun ji sunan hanyoyin da ya zana, ya ce duka wannan hanyoyin haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta ba da kuɗi a kai. Yo, menene abin tonon asiri? Menene abin murna a nan? Menene abin gori a nan? Ka tattaro 'yan Nijar, 'yan Nijar gaba ɗaya ka sa su gaba ka ce ku tsai da wani kucece ku tsai da cewa ku kuna da 'yanci. Alhali haɗin gwiwar Turai ta muka duka wannan hanyoyi. Albashin ma'aikata ba kwa iya biya sai haɗin gwiwar Turai ta yi. Alhamdulillahi. Mun gode ma Allah. Tun da Cani ya hau mulki, Nijar take biyan albashin ma'aikatanta. Kun ji dai shugaban ƙasa ne na Nijar yake cewa ina kuke da ‘yanci, albashin ma'aikatan kuma haɗin gwiwar Turai take biya. Gori ƙiri-ƙiri da rana tsaka, to kaji. Kun ji shi, ba ni na faɗi ba. Kuma yau mu za a zagi, a zagi wannan bayan Allah. Shekara 1 da kusan wata 4, 5 a yau. Haɗin gwiwar Turai bata biya albashin ma'aikatan Nijar ba, Nijar ke biyan albashin ma'aikatanta. A lokacin shi ba watakila albashin ba haka ba ne. Amma kun ji. Menene na gora mana? A huto a ce mana haɗin gwiwar Turai ta mana komi. Ita ke komi. Jama'a, to kashi. An so a kai ƙasar nan, ƙasar nan tana bisa hanyar wantare, na gaya muku. Kuma wannan ya nuna kaɗan ne wai aka gutsuro daga ababe da dama da aka faɗi. Ka ba kanka daraja. Yau ko na yi ma wani, ba zan fito ba ina cewa na mishi, na mishi, na mishi. Menene za a fitowa ana gangami? Ana ba mu kunya, ana cewa ku yi shiru don Allah, talakawan banza da wofi. Haɗin gwiwar Turai, wannan Turawan da kuke zagi su suka muku wannan hanyoyin duka. Yau wa ya ja mana? To kashi, wane ne ya ja mana wannan abin? CNSP kun ji ko? Dan Allah dan Annabi, a yau hanya ko ta laka ce za a yi, ba ta kwalta ba. Ku bari mu sa kuɗin mu yi, ko kuma wani banki na Afirka ya kama mana. Akwai bankoki Afirka da dama. Haɗin gwiwar Turai da suka yi, kun ga abin da ya kai mu ko? Sun yi, sun sa hanyoyi duk sun mamaye mu, sun talautar da mu. Ka kama mulki, kana buga gaba ce mana ku yi shiru, ku bar su, waɗanda su suka mana hanyoyi. Ina muke da ‘yanci? Ba ma da ‘yanci. Ku bari mu bi su, su ke mulkin mu. To kashi. Wannan shi ne nike so jama'a a cikin wannan shirin da na ji wannan ma, na ce bari in maganta bisa kansa, saboda in a jawo hankalin jama'a. Yau ko kana kamna, idan mutum ya yi laifi ka ce ya yi laifi. Masu kamnar Bazoum ba su da iyaka, da yawa ne. Amma yau idan kuka koma kuka mai da ababen da ya faɗi, kuka yi raskwana, kuka saurari duk ababen da ya faɗi, kuma kuka ga abin da wannan bayan Allah suke nan suna yi, za ku gani akwai bambanci. It's completely different. It's different. Ba ɗaya ba ne. Shekara 1 da wata 4, 5, ababen da aka yi ba sa da iyaka. Kaɗan na sa muku ku saurara ku ji irin walakanci da zagi da kuma kunyata mu da aka yi. Kuma wai mutane na tabawa cikin salle conférence des cadres, pa, pa, pa. Ya ce, quelle souveraineté vous avez? Vous ne pouvez même pas payer les salaires. Sai a taba, pa, pa, pa. An samu gaba ana ta zagi, ana ta kunyata mu. Ashe cikin ƙarƙashin mulkin mallaka muke. Yau gaya, albashin ma'aikatanmu muke biyansa. Babu retard ko kaɗan. Albashin tsofin soji muke biyansa. Albashin duka ma'aikatan da suka yi ritaya muke biyansa. To kashi.
Allah sa an gane. Wai saboda a tsaida wani abu ne. Ku tsaida. CNSP ya kwato Niger, ya ceto Niger. Eh, ya ceto Niger. Duk da abin da kuke nan kuna faɗi, ku tarbe ni ranar Subudu, za ku ji ni bisa kan ababen da kuka kire ni, kuka tambaye ni, kuka ce in maganta. Mun ji kiranku, mun ji abin da kuke fata da yawa, kuma mun ji menene kuke nufi, za mu faɗi. Za mu faɗa ma CNSP, mu faɗa ma Tchiani. Eh, za mu faɗi, mu faɗa mishi ba ɓoyo. Saboda su kansu in CNSP sun fita hanya, za mu faɗi. Amma ku tarbe ni, wannan ba filin ba ne wanda zan faɗa muku ababe. Amma akwai tsokaki da zani a yanzu, shafi na na biyu. Jama'a, kuna filin Tokashi. A kwanakin nan na bibiya na saurara. Wasu mutane suna nan suna mafalki. Eh, har wata jarida, ina ji BBC ne ko jama'a, ina ji BBC ne ko? Eh, na san dai, ni dai Hausa ce ni, kun san ba na da lokacin wannan. A nan Amurka lokacin namu, watan ba ma wasa da shi, ba irin lokaci ba ne wanda zaka ini kana shan shayi, ba ɗaya ba ne. Na saurara na ji wani sharhi na BBC ko na rahoto inda wasu suka fito suka ce ai ya kamata Tchiani mutum ne mai alkawali, to kashi. Ya ɗauki alkawalin shekara 3. Ai bai shekara 3 ma bai yi ba, ku fito kuna magana yanzu. Ya yi shekara 3. Iko naka Allah, to kashi. Ba a yi shekara 3 ba ma kuna nan kuna magana. Wai tun yanzu sun fara cewa ya ɗauki alkawalin cewa shekara 3 zai mai da mulki farar hula. Muna fatar ya riƙe wannan alkawalin nasa. To ni ban gane ba. Jama'a Hausawa 'yan uwana, ku ɗan waye mini kai. Lokaci bai kai ba, sai ka taso kana magana abin ka ce ya kamata yanzu a yi abin. Haka ne? Tchiani ya fito ya ce shekara 3, ya yi shekara 3. Bai ma yi shekara 3 ba ku huto kuma kuna ce mishi a'a, ya kamata ya cika alkawali na shekara 3. Menene wannan? To kashi. Aka ba mutane magana, wasu suka faɗi iyakatar bakinsu, wasu suka ce a'a, wasu suka ce eh, mu dai ba ma fatar wata demokaratiyya, wata farar hula ta komo. Shekara 30 muka yi da mulkin farar hula na demokaratiyya, ba mu ga abin da ta kulla mana ba. Amma shekara 1 da wata 4 muka yi da wannan sojojin, sun yi abin da a shekara 30 ba a yi ba. To kashi. Wanga kwanan nan aka faɗe shi a cikin, ina ce BBC ce ko? Eh, kun san dai abin da nake nufi, tunda ba ni kaɗai kuke saurare, kuna sauraren yare, abin nan, tashoshi da dama, da masu magana da dama. Menene wannan? Eh? Ku ne nan a cikin ku za ku ce ma Tchiani dan Allah in yayi shekara 3, kuka ce yayi shekara 3 ya bari, ku ne kuke da 'yancin haka? Eh? Kamar da 'yan Nijar suke ma wannan gwamnati, akwai gwamnati a jaman Nijar, duniyar Nijar da aka ma. To ku tsaida dan Allah. Idan Tchiani shekara 3 zai yi, 'yan Nijar za su ce mishi kai shekara 3 ka sabka, zai sabka. Amma ba ɗan babatunku ba ku, saboda an tsige muku ɗan abin da kuke ci, amfanin da kuke ci. A yau, ɗan salatin da kuke ci da makaroni da steak da kuke ci da sauransu ya rage. Saboda shi kuke so a yau Tchiani ya sabka shekara 3. To babu. Babu. To kashi. 'Yan Nijar za su ɗauki mataki su ce ga ranar da muke so, ga shi abin da muke so ka yi. Wa ke ba da mulki? Na farko Allah ke ba da mulki. Na biyu al'umma ke ba da mulki. Billahi lazi in hutowa aka yi zaɓe, aka ce a yi zaɓe a yau, yau dai, yau dai a ce a huto a yi zaɓe. Ku ɗauko mini wani ɗan siyasa ɗaya. Ku ɗauko wani ɗan siyasa ɗaya wanda kuke tamaka da shi, kuna buga gaba da shi. Ku huddo shi a yau. Mu je mu shirya zaɓe a wata 3 a yau a Nijar. Tchiani ya yi takara, shi ya yi takara.
Billahi lazi zero zai samu. Zero zai samu, Tchiani zai ci. To kashi. Jama'a, ni ina mamaki ne kulliyomin in na yi shiri na ɗaya biyu kan lura mu gane kan shiri na to kashi, ina mamaki ne. Wai wace irin ƙwalluwa ce da wani irin ilimi ne gare mu? Yau duk wanda kaji yana nan yana guda yana fatar a maido tsohon system. A maido tsohon system, to ka tabbata ka sani. Mutumin nan yana cikin liyafa a cikin tsohon system. Amma duk wanda ya wahala a shekaru 30 da suka wuce a yau, baya fata kuma ya ga a koma gidan jiya noman goci. Kuna mana fatar wannan. Ku bari lokaci yayi. Canin bai cika shekara 3 ba ma bai cika ba. Zaman taron da ya ce za a yi ma ba a yi shi ba har yanzu. Wanda zai shi ne zai tsaye da komi da komi ya ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Ku tsaya, don me kuke gaugawa? Kuna bisa BBC kuna ta maganganu. Wannan kafofin watsa labaran wanda ƙarshen su na gaya ma mon general su ne za su kama mana duk wani tashi hankali a ƙasa. Billahi lazi. Ba a ce ba an hana 'yancin ba da labari. Amma wani abin sai ka ji shi mutanen nan suna ɗauko shi suna sa shi baya da kai, baya da ƙafafu. To kashi. Jama'a, zan shiga shafi na uku a cikin shirin To Kashi a bisa kan Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. A kwanakin nan mataimakiyar babban alkalin ƙasa ta fito a cikin talabijin. Ta yi magana bisa kan wani babban hatsari da aka yi, wanda waton polis 'yan sanda na Nijar suka gwada kuzari, suka yi aiki ko kwara, suka samo munafukai guda biyu wanda suka kawo ƙarshen rayuwar wata baiwa Allah amarya a cikin wata anguwa. Wannan mutumin mai wanki ne, da kuma wani ina ji shi mai tebur ne ko? To, da rana tsaka ya shiga gidan, ku gafarce ni, ya faɗa mata ya yi lalata da ita. Lokacin nan da ta dibe shi ta ce, na san ka, kai ne wane, ai sai na gaya ma mai gidana mijina. Daga nan ya tsatsaka mata wuka ya kashe ta. A can waje akwai mai tebur ne ko wane ne shi wanda ke kula da diba ƙofa ya gani kowa zai shigowa. Aka yi wannan ɓanna ya kashe ta da wukar da ya kashe ta ya huto. Ya taho kuma da wayar ta telefon kinta. Da ya fito da telefon kinta ya miƙa ma ina ji wancan. Makwabta ba su ji komi ba. To amma Allah ji kan baiwa Allah, wadda ba ita kaɗai ba, akwai ƙananta da Allah ya ma cikawa saboda haɗiyar rai da ya yi, yana ji yana gani ya satar rasu. Irin wannan haɗiyar rai da ake ba ciwo ba, ba komi ba, abu ya zama kuttu ka mutu. Haka aka yi jama'a, an yi wannan a birnin Yamai. An yi wannan a birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Ƙasa mai musulmi 99 a cikin 100, kashi 100. Kuma wanda ya yi wannan musulmi ne mai sallah guda biyar a cikin ini. Allahu akbar. Allah ji kanta. Allah ji kanta. Allah ya rahamce ta. Kuma Allah ya ba uwayenta haƙuri. Haka Allah ya ce da haka za ta tahiya. Ƙarshen kwana kenan, kowa na da lokacin shi. Police judiciaire, Mu jinjina muku hannu. Haka ma procureur adjoint ta ce a jinjina musu hannu. Suka yi bincike kukaru, suka yi bincike, suka yi bincike, suka samu wannan munafiki da abokinsa. Kuma wannan wayar talfo da suka ɗauka ita ta taimaka har aka samo su, aka sa su gaba, har da wukar da suka yi. Ta kaka kai musulmi ɗan adam, bayan da kai lalata da yarinya kuma ka tashi ka tsatsaka mata wuka. Mu wannan ababen muna ganin su a ƙasashen kafirai. A ƙasashen kafirai muke ganin irin wannan. To kashi jama'a, musamman wanda suke cikin manyan birane, ku yi hankali da doka, saboda procureur adjoint ta fito ta yi magana, mutane da dama ba su san abin da doka ta faɗi ba, saboda a yau akwai kamera, duk abin da aka yi a cikin wata anguwa ana iya gani. Wannan al'amari na mutane wanda suke bisa babur su amshe sakwaskin mace tana tafiya baiwa Allah har ta faɗi, kamera da yawa sun nuna su tafi. Amma kuma kirikiri sai kaga mutane suna zamane fada suna shan shayi ko suna taya, ba sa taimaka ma wannan baiwa Allah. To ai dokar jamhuriyar Nijar tana kama da dokar Amurka inda nake magana a yau. Idan ka ga ɗan adam na cikin matsala baka tashi ka cece shi ba, to billahi lazi wancan in an kama shi kai da shi shari'a ku ɗaya. Mutanen da suke kallo kirikiri masu babur suna amsa sakwaskin 'yan mata mata, sai su ƙyale su suna dariya, suna nan kwada suna shahi suna kallo. To billahi lazi doka procureur adjoint ta faɗi a cikin talabijin ta jamhuriyar Nijar ta faɗi. Wannan abin ba yau ba nake jin shi. A zamanin tsohon mulki ya kazamce ma, ya kazamce. Yanzu ai sai a ce alhamdulillah, saboda police national tana matuƙar ƙoƙarinta. Wannan baiwa Allah da aka kashe da ranar tsaka, makwabta ba su ce komai ba, kowa duk da ƙara da ta yi ba a shi ba, ko da an shi ba a zuwa, sai a ce ana tsoro. To kashi jama'a, 'yan uwana 'yan Nijar, mu sake rayuwa, mu kyautata rayuwanmu. A yau baya ni dai a matsayina ban gane ba a ce kai ɗan adam ne musulmi mai tsoron Allah, mai sallah guda biyar a ini, ka yarda da Allah ɗaya ne da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai za ka tashi kai wasu ababe. Yanzu a radda ya kashe ta ya faɗa mata, na fi da shakka ya tafi masallaci ya yi sallah, ko kunya baya da ya yi sallah. Me za ka ce ma Allah a lokacin nan? Menene me za ka ce ma Allah? Kuma irin wannan mutane, to kashi wannan wani zan faɗi, ya kamata mu tsaye da doka a nan gaba. Billahi lazi ka kashe a kashe ka. Wannan abin ya isa. Mutum ya kashe a sa shi gidan kaso shekara 5, 4 ya fito yana kuma banna. Doka wannan akwai ta a jamhuriyar Nijar ko ba a rasa ta. Ba a rasa ta. Yau ƙasashe da dama, ƙasashen da ake cewa suna nan ba sa kula da haƙƙin ɗan adam. Wani irin haƙƙin ɗan adam? Haƙƙin ɗan adam ka zo ka kashe mutum kuma a barka kai a barka a rai. Ka zo da ranar tsaka ka faɗa ma yarinya, ka faɗa mata, ka caccaka mata wuta, ka kashe ta, wuka, ka kashe ta. Yanzu kuma wace a ce bari a kai ka shari'a, za a kai shi gaban kotu a mashi shari'a. A juju ya zo an ba shi shekara 5, shekara 6 zai fito. To kashi wannan yana ɗaya daga cikin abin da zani kira ga general, insha Allah zani shi a sake shi a Nijar. Allah sa a ce ba ma kula da ‘yancin kula da hakkin ɗan adam. Wani irin hakkin ɗan adam ne? Kiri-kiri mutane suna ji a zo a yi wannan abin. Kuna zamani kuna shahi, kuna bisa kan titi, ku ga an ka mace tana nan ta faɗi, an amshe mata saƙon da cellular, kuna kallo kuna dariya. Menene wannan? Menene wannan? To kashi. Zan tsaida a nan. Allah sa an gane.
Ku tarbe ni ranar Subdu, akwai ta, akwai ta babba. Za ni ɓaro ta har fiye da yadda ba kuwa tsammani. Saboda ni ba na son abin da ya taba CNSP, ba na son abin da ya taba Cani. Kuma in na ji kishin, billahi lazi la ilaha illa huwa, zan fito in faɗi, in yi comment yadda na iya a matsayina na mai ƙamnar ƙasarsa. Allah sa an gane, que ça soit clair. Mohamed Ataka ke sallama zuwa gare ku. Allah Ubangiji ya nuna mana ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Salamu alaikum.